Ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi, har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama in baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya.
Kamar
Kuma suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa, musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta, ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume.